Giwa na cikin haka zan tsaya. Jikin ne haka kyallau, sai dai da ka taba gwamna, to ka taba wuta, saboda yanzu zan taso ba. Haka mukarraban gwamna, duk wanda ka taba, to su koma gehe su banni da kai. Amma mukarraban masu taimako mutane su. Wallahi don kana da kujera baka da unguwani, in naman kaza a yanka sarki yaki bai ci ba. A to don ka kare ka gwamna ba ka kare ba mutunci ne, al'umma ka ba ka kare musu mutunci su ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Amma Allah da nashi iko, mai kowa mai komai, sai Allah ya kaddari Dauda ya ci zaɓe. Kuma waɗanda ba su yarda da cin zaɓen ƙuri'a ba sun yi gane ma kotu ta ce a'a, wane ne ɗan takara, wane ya ci zaɓe, sai suka tafi kotu. Kuma kotun nan ta tabbatar da mai daraja gwamna da ya ci zaɓen shi. Suka ƙara zuwa ta gaba, sai aka ce a je a sake zaɓe wasu ƙananan hukumomi guda uku. Amma ita kotun ƙarshe da ta gane cewa tabbas wannan ba Allah bai da kansila, bai da kowa a jihar Zamfara daga Allah sai talaka. Ƙuri'a talaka wata sa Dauda Lawal Dare ci zaɓe. So kaga dole kotu ta yarda cewa Dauda Lawal Dare ya ci zaɓen shi. Haka ta zo Kano, wanda ya ba mutane mamaki. Dama Kano ba ta zo da mamaki ba. Kowa ya san wannan zaɓe sahihi ne aka yi, ba magudi. So sai mu wa Allah godiya, mu ƙara wa Allah godiya da Allah Ubangiji bai kunyata duk wanda ya bi mai daraja Gamjin Gusau ba. Domin ya tabbatar da Allah ya kawo ƙaddarar faɗuwa a jihar Zamfara. Yadda ni sarkin yaƙi ne gudun hijira na jihar Katsina. Wallahi da yan PDP da yawa inda Zamfara ba ta zama gare su. Amma da Allah ya tashi ruwa musu asiri, kuma sun yi PDP tsakaninsu da Allah. Ba su yi antifati ba, ba su yadda a yaudare su da kuɗi ba. A'a, kawai kishin Dauda Lawal Dare za su yi. Sai suka yi shi, kuma Allah ya taimake su da taimako ne, sai suka ci zaɓen su. Kuma abin da suka hanga in suka yi Dauda Lawal Dare, abu uku. Abu na farko, ba abin da ya kama ɗan Zamfara tashin hankali irin rashin tsaro. Ya za a samu wanda zai zo ya taimaki al'umma? Sai suka hango Dauda Lawal Dare mutum ne mai kishi na mutanen shi. Idan suka zaɓi Dauda, tabbas za su samu sauƙi ga harkar tsaro. Idan suka samu Dauda, tabbas cikin birnin Zamfara da ya koma ƙauye, cikin gari za ka je ka ce ƙauye ne ka zo, ba ma jiha ba. Yau ga jihar Zamfara ta koma, tana nan za ta koma yadda kasan jihar Kaduna saboda samun kishi. Yau tsaron nan, komai ƙiyayyarka da Dauda Lawal Dare, in dai magana tsaro ce, za ka ce tsakani da Allah ya taho da kishin ba da gudunmawa.
Shi abu ne, shi wannan babban ɓangare ne da ke buƙatar gudunmuwar kowa. Saboda gaske shi sa'anin tsaro ba ruwan shi da ɗan wace jam'iyya kake.
Babu ruwan shi.
Saboda haka duk wani mai wata gudunmuwa, idan dai kana kishin jihar, to zaka shigo.
So ai shi yasa muke ganin wutar 'yan adawa yanzu. Duk wani ɗan jihar Zamfara, tunda an ce an gama zaɓe, an koma kotu, an gama shari'a, me ya kamata a yi? A rungumi jihar da ɗan adawa, da wanda ke bugun gabani na yi gwamnati, da wanda ma bai yi zaɓen ba, sai a fuskanci me jihar nan ke so.
Da kuma shine jawabinsa na farko da ya yi.
Alhamdulillah.
Ya nemi haɗin kan jama'a.
Alhamdulillah. To kaga har yanzu su 'yan adawa, ni ban bar kira ba. Wasu da ke magana 'yan cikin gwamnatin mu suna cewa mai daraja gwamna ya ce ba ya ansar da kamfen sai bayan shekara 3. Wannan kaga ya rahe ne. Shi ɗan siyasa na duniya, in yau ka tahimai da mutum biyu ka ce yau wani na yi jam'iyya kaza ina son bi kawai zai amshe ka. Kuma su manyan jihar Zamfara, da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA ɗan jihar Zamfara ne. Kuma bai da wata jiha sai Zamfara. Idan Zamfara ta gyaru, jihar ce. Idan ta watse, jihar ce. To me ya kamata ya yi? Ya zo ya ba da gudunmuwa jihar ta gyaru, zuwa gaba sai ya koma ya adawa, sai ya takara. Yana right. Amma a yanzu da ake cikin bala'in nan na rashin tsaro, in ka hito ka nuna cewar adawa za kai ka soki gwamnati, to tsakanin da Allah sai ya ɗauki cewa ba ka kishin jiha, kuma baka tausaya ma al'umma mu na karkara ba, waɗanda ke cikin fitina da cikin bala'i. Kuma abin da zai baka tsoro ga tsaron nan, duk gudunmuwar da gwamnati ke ba da, wallahi ta ba da. Amma ni abin da ke ɗaga min hankali, kwatsam sai ka ji can an sake wani sabon shiri, sai ka ji an kai hari inda ma ba a taɓa kai ba.
To abu ne wanda kusan a iya cewar a nemi haɗin kan jama'a kan shi, kuma a dawo ma Ubangiji, kamar yadda malamai ke kira. Kowa ya san lahin da yi ya jingine shi, ya dawo a bi da turba ta shari'a, a daidaita, a yi kishin ƙasar ko a yi kishin jihar domin taimaka ma shugabanni na sauke nauyin da ya rataye gaban su. Kasancewar abu ne wanda zaka iske shi ba Zamfara, arewa maso yamma da sauransu, kusan zaka iske wurare da dama ana yi. To idan muka bar wannan ɓangare mu dawo yanzu, kasancewa a cikin kyawawan shirarwan shi ya zo ya kaddamar da shirarwa guda biyu da za su taimaka ma wannan ɓangare, wanda ɓangare guda kusan an kaddamar da shi, guda kuma Yanzu haka suna shirin kammaluwar tsare-tsaren da suke yi domin ganin cewa an samu cikakkiyar nasara. Kasancewar shi al'amari na tsaro ba a mashi gaugawa.
Gaskiya ne.
Shiri ne ake yi musamman, aka zaƙulo jajirtattu, yaddaddu, amintattu, aka ba su gidauniya ta tallafa sha'anin tsaro. Ina jin ya kamata a ce an bi su da addu'a da fatan alheri, su yi tsarin da ya kamata domin sauke nauyin da shi wannan bawan Allah ya ɗora musu. Idan muka dawo a kan turba ko kuma al'amari da ya shafi gwagwarmaya ta siyasa, an daɗe ana son a samu shugaba irin His Excellency Dauda Lawal Gamjin Gusau. Ya zo da muradu shida. Dududu yanzu ana magana ba ma da kammala shekara ɗaya ba, amma yadda ya somo ɗin, kusan kowa zai yi amanar da cewa abubuwan za su tabbata 100%. Ya kake ganin wannan a matsayin wani babban tagomashi da 'yan siyasa nagartattu suka samu a wannan jiha?
Waton a koyaushe shi ya samu ke wasu maganganu waɗanda kila wasu ba su jin daɗi, waɗanda ke ganin in muna yin su kila abin nan da suke yi za a gane, sai a zo a tunkuɗe su. A koyaushe shi gwamna fa ido biyu gare shi, kuma rai guda gare shi tak, kamar yadda kowa yake rai. Shi yasa gwamna ke ɗauko kowace local government a ce an wa wani kwamishina kaza, an wa wani SA, an wa wani kantoma. Su wa'annan kwamishinoni da kantomomi su ne idon gwamna ga jiha, kuma su suka san matsalolin al'ummar su na karkara. Idan ba su zo suka ce mai daraja gwamna yau local government kaza da kaɗai muna cikin matsala kaza, ba zai sani ba, saboda ba aiki guda gwamna ke yi ba. Aikin gwamna bai ma kirguwa. Dole da a cikin jihar Zamfara hatta da ƙwaro, mai daraja gwamna yana ƙwaron nan yana haƙƙi gare shi. To idan kai da ke local government ka san ga matsala, maimakon ka zo ka samu mai daraja gwamna da matsalar nan, a'a, sai kai ta gaban kanka don kai ka samu biyan buƙatar kanka, ka samu yan kuɗinka, ko da gwamna zai ƙara wa zaɓe ba ka da kes an baka kujera. Wannan kuma adalci ba ne. Kaga baka taimaki yankinka ba, baka taimaki al'ummarka ba, kuma baka taimaki shi wanda ya baka amana ba. Domin duk wa'annan da aka ba kujeru, idan suka ci amanar gwamna, wallahi sai Allah ya saka maka Gamjin Gusau gare su, saboda shi da kyakkyawan manufa ya ɗauki mukamu ya ba su, kuma da kyakkyawan niyya yake saman wannan kujera. Kullum ya hana ido ne bacci, ya hana zama, ya hana tashi, iyalan shi, matar shi ta hana idon ta bacci, ta hana tashi. Kullum ƙoƙarin su ya za a yi su ga al'ummar jihar Zamfara cikin wadata da walwala. To idan wani kuna cikin gwamnati ya ana tunƙa yana walwala, kaga ya ci amana gwamnati, ya ci amana wanda ya bashi kujera, ya ci amana al'ummar na tashi da aka ɗauko aka bashi kujera dalilin su. So shi yasa muke son mutane don Allah, waɗanda aka ba mukamai su ji tsoron Allah, su san cewa wallahi duk abin da suka yi ba gwamna kaɗai Allah zai tambaya gobe lahira ba. Domin gobe lahira ba gwamna kaɗai shugabantar jihar Zamfara ba. Ya ɗauko ku ya ba ku kujeru don ku sa ido ga abin da ba daidai ba, ku zo ku gaya mishi. Idan kun gaya mai bai gyara ba, wannan kun sauke. Idan kun gaya mai kuma na san zai gyara, don shi Gamjin Gusau ƙaramin yaro in ya ba shi shawara, in dai ya tabbata shawarar nan ta ƙware ce, wallahi zai aiki da ita, saboda intelligent ne, ba jahili ba ne, ba daƙiƙi ba ne, mutum ne mai ilimin addini mai zurfi, mutum ne mai ilimin zamani, gogaggen ma'aikacin gwamnati. To iri ne ko in kace za ka kai mai babbar shawara, sai dai kalle ka kawai. Yanzu duk makarabar bai ba mukamai, wallahi su bar ganin kamar gwamna ya yi shiru, kallon kowa yake uku saura kwata. Ya san masu ba da gudunmuwa tsakaninsu da Allah, ya san masu ba da gudunmuwa don iyalansu da 'ya'yansu. So shi yasa muke roƙo ga wa'annan da aka ba kujeru su hidda ƙiyayya, su dawo tsakaninsu da Allah, su ba mai daraja gwamna shawara cewar wuri kaza akwai matsala, wuri kaza akwai daɗi. Kuma abu na biyu, mai daraja Gamjin Gusau, wallahi ni ban taɓa ganin gwamnan tarihin ina siyasa, ban taɓa ganin gwamnan da ya abin da mai daraja Gamjin Gusau ya ba. Ba wai don ina PDP ba, ai duk wanda ya sani PDP ina faɗa da ɗan PDP in baka yi abin daidai ba. Amma cikin wata 8, 9, ban taɓa ganin gwamnan da ya zo ya kawo wa jiha ci gaba irin Gamjin Gusau. Ban taɓa, in ko akwai shi Najeriya, don Allah a kawo shi. Amma akwai lallai gwamnoni masu aiki, amma da irin wata 9 irin jihar Zamfara da aka iske cikin talauci, an ciyata ta, duk da motocin gwamnati an sace, kuɗi an sace, an bar gwamnatin lalita gwamnati ba komai. Amma gwamnan nan kwaɗi tashi, kwaɗi tashi, sai da Allah ya kaddare ya san inda ya shiga ya hita, ya zo ya biyan basussuka. Ka dibi kuɗaɗen alhazai da aka cinye, ya zo ya ba da a biya alhazan can na wancan shekara, a biya su haƙoƙinsu. Ka dibi kuɗin yan fenco da aka hana shekara da shekaru, mai daraja gwamna yana nuna sa ana biyan su.
Yanzu har an kira shekara ta 2022 yau.
Alhamdulillah. To kaga ka dibi da hanyoyin jihar Zamfara suka koma kamar hanyar Lagos. Ta mutu mutu. Yau ga jihar Zamfara cikin babban birni, sai ka ce wallahi ka fara shigowa Kaduna. Don ni ita da ne Kaduna na dawo na biyo wata hanya, mai mashin na ce mai kai ga inda zan je, sai ce a hanyar za ta hidda mu.
Sai ce to ainihin ya taɓa ce saboda mamakin da ni tafi da ni wai an fasa wannan wuri, wai an fara zuba kwalta. So idan kaga gwamna na da kishin aiki, ni na imani da Allah na da kishin al'umma. Saboda idan baka kishin al'umma, duk abin da zai kama al'umma ci gaba, wallahi ba za ka yi shi ba. Da sai ya gadi abin da ya iske ana yi. Kowa a buɗe lalita gwamnati ne ya ɗibi miliyan 10 sarkin yaƙi, wancan ya ɗibi miliyan 5, kai ma da ke program ɗin sai a buɗe lalita gwamnati, lalita gidan rediyo, sai ka ɗibi miliyan 5, sai mu je mu face kanmu Kaduna. Amma shi abin da yake so ci gaban al'umma jihar Zamfara. Shi yasa koyo shi muke mishi addu'a ba dare ba rana. Amma duk wanda ka san gwamna ya ba kujera bai taimakon al'umma, bai taimakon gwamna, kullum muna cewa Allah shi haska shi al'umma su gani, Allah shi sa an shi wannan kujera don bai da hukumi ga al'umma, ba hukumi kujera shi.
Mai girma Honorable Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewa, na arewacin Najeriya. Duk da wannan matsatsin rayuwa da hali da ake ciki har yanzu, 100% talakawa da sauran al'umma masu kishi na kallon gwamna a matsayin nagartaccen mutum wanda ga cikin shugaba. Wannan yasa ya zaburar da shi ya shiga ya fita. Kusan za ka isa cewa a ɓangaren lafiya an taɓa, ɓangaren ilimi an taɓa, jarin sana'a, musamman ƙaddamar da shiri a ƙarƙashin Fadama kashi na uku a dukkanin ƙananan hukumominmu da aka yi. Ya kake ganin wannan a matsayin wani tagomashi da ƙalubalen da sauran shugabanninmu suke da shi na taya shi addu'a da fata alkhairin cimma nasara?
To alhamdulillah, ta goma shi kusan in ce ma ni zan ba da shaida.
To.
Allah ya sani na yi program a Kaduna cikin gidan rediyo, muna cikin program ana buga waya, an gama sai na fito waje. Sai na gwani mutum ya zo da mota. Ina fitowa ya ce, "Kai ne sarkin yaƙi?" Ni ce muka gaisa. Ya ce wallahi in ya san lahira ya san Dauda Lawal Dare. Amma Allah ya sa mai soyayyar Dauda Lawal Dare saboda yake jin labari ga 'yan Zamfara yadda yake kishin al'umma. Ya ce akan haka kawai yake son ya gani ni mu gaisa da shi. Kuma tsakanina da Allah da ya halicce ni ɗauki kuɗi ya bani. To idan wanda bai san mai daraja gwamna ba yana kishin Gamjin Gusau, ɗan Zamfara bai kishin Gamjin Gusau ba, sai mu ce tsakani da Allah ba ɗan jiha ba ne kuma ba mai son ci gaban jiha ba ne. Wato har yanzu abin da ke son mutane su fahimta da wani abu guda wanda nake ta magana kan shi baya, wasu na ganin laihina, amma masu hankali gogaggun 'yan siyasa sun san wannan magana ta ita ce mafita. A jiha kowane irin party, ko APC ko PDP ko APGA, tana da shugaba. Idan PDP jam'iyya ba ta da shugaba, to baya da za a yi ka tsawata ma 'ya'yanta, domin dama ita jam'iyya ita ce uwa kowa. Yanzu an samu wani program wanda duk Najeriya ake kira na kan program da aka samu a majalisa. Sai jama'a su tsagawa suna kiran sarki yaƙi, me ya faru a jihar nan ta Zamfara, me ya faru a jihar ku, me ya faru a jihar ku? Me yasa ake kira na? Sanin irin ƙoƙarin da nake kan kare martaban mai daraja gwamna. So kaga inda a ce yau akwai jam'iyya mai zaman kanta, wannan rigimar ba za a yi ta ba. ‘Ya'yanmu 12 da suka tai suka bi ‘yan adawa shidda suka mara baya aka yi wani abu, wallahi ba za su yi ba, domin jam'iyya za ta kira su ta fara ladabtar da su. Kuma kakkamance ɗan majalisa bai tsoron Barka ji.
To a yanzu ba a san shirin ta ba.
Ɗan majalisa bai tsoron gwamna, bai tsoron mataimakin gwamna, bai tsoron kowa a jiha, amma ɗan majalisa na tsoron wallahi party. Saboda shi party shi tsaye da kai takara. In ba party ai baka takara. Mai daraja Gamjin Gusau ma party ya san darajar party, domin party ya tsaye da shi takara. Aka ce PDP. PDP kuma akwai shugaba. To amma babban roƙon da nake, shin har yanzu a jiha babu chairman na party wanda za a ce wannan shine chairman na party, sai da riƙon ƙwarya? Shi ko riƙon ƙwarya wani abu ne muka sani a siyasa idan kamar ana rigima na party.
Amma mutum ne wanda kusan a cewar an yi gwagwarmaya, ya ba da haɗin kai da goyon baya har zuwa matsayin da ake ciki.
Ai ko mi ya ba da, ko shi ne kaɗai ya tsaye gwamna ya ci zaɓe, in yana son gwamna tsakanin shi da Allah kuma da gaske yake son gwamna, to shi ya kamata gaba gaba ya ba gwamna shawara, "Your Excellency, jihar Zamfara a raya party PDP, a yi mata chairman, a yi na local government, a yi na what." Amma mai daraja gwamna, riƙon ƙwaryen nan, kwamitin iya kashi jiha, iya kashi local government, ba ƙauye bai ma san kwamitin ba. Don haka in yana son gwamna da gaske sai ce, "Mai daraja gwamna, a wa fatin nan gata. Ni yanzu da nake dan fati, na yi gudun hijira daga wata jiha na zona. In akwai fatin da gaske gindin kashe ke zaune, duk wata wahala ban yinta. Fati zai ɗauki nauyi na, wurin kwana na, abinci na, duk program da nake baki da ko naira ta goma." Amma ba fati.
Abun da mai daraja gwamna ke magana, a bi abubuwa sannu a hankali, mutum ba shi ba ne mai garaje saboda capacity ɗin da yake da shi, wanda kusan a iya cewa duk ire-iren ka sun yi amanar da cewa a matsayin shi da yake da ƙwaƙwalwa da hangen nesa ta gwagwarmaya ta siyasa wanda ya kawo tarihi, wannan matsala da ake ganin za ta kau.
Yasa aka ganin cewa bai cika katsalandan ga abubuwa ba, ba ce bin su a hankali. Wace shawara za ka baiwa?
Shugaba kamar mai daraja gwamna dole ya katsalanda, domin akwai abin da in aka san bai magana to za a yi kama karya. Amma in aka yanzu ba kwangila yake bada ba, kaga dan kwangila ya ƙin aiki, ya san mai gwamna ya sa ido ga kwangilan nan. Da an san gwamnan zai yi watsi da magana kwangila, wallahi ba aikin nan, kwashi kuɗin za a yi. To gwamna dole ya sa ido ga wasu abubuwa da za su kawo mishi cikas. Duk abin da zai kawo matsala ga jiha dole ya sa ido. Idan ya ga abin da bai yarda da shi ba, sai ya kira wannan da ya sa jagoranci, me yasa aka yi kaza? Idan ya mai wani ɗaya mai biyu ga tabbas tabbas ba zai bari ba, sai ya kwale shi. Ai ita kujerar siyasa dama ta kowa da kowa ce, ba a ce dole sai wani zai zauna jadadin ba. Wato abin da yasa ko shi ke cewa party party, ni na san darajar party domin ni siyasa nake. Wallahi na san muhimmancin chairman na party. Kuma chairman na party a koyaushe ana amfani da zone zone. Yadda ka san in an tsaye da takarar gwamna za a ce wani zone yau za a tsaye da takara. Yanzu mai daraja gwamna ya gama shekara 8, ai kaga ba a ce a ɗauko santara, sai a ce kuma wani gefe za a je a ɗauko takarar gwamna.
Dan nagartacce aka sake samu nawa?
Eh?
Na samu sai an sake samun nagartacce iri ne a cikin yawa.
Ai shi mai daraja gwamnan yanzu kamin ya gama shekara 8 zai hango nagartacce wanda zai fito daga wani zone. Ka fahimce ni? To haka chairman party yana fitowa zone zone ne. Yanzu ka kama jihar Zamfara, ai party chairman zone ɗin shi direct inda ya fito Ƙauran Namoda, zone ɗin Ƙauran Namoda ne. So me ya kamata? Sai a nemi ɗan boko gogagge, yaro matashi mara tsoro, don shi party wallahi sai mara tsoro. Kuma party yana son jajirtacce, kila ya taɓa riƙe mukamai, kila ya taɓa hawan wasu mukamai, waɗanda ya san darajar party nan. To shi za a kira a bashi wannan party domin ya riƙe al'umma, saboda shi zai ɗauki gwagwarmaya. Partin siyasa wallahi ya kasan gidan dambe ne, in baka da ƙwaƙwalwa baka riƙe gidan dambe. Haka in baka da ƙwaƙwalwa baka riƙe party chairman. Party chairman sai mai haƙuri, domin za ka zo ka zagi party chairman ka ne komai ya koma gefe kira ka lallashe ka. Amma wanda kila wata ɗan magana kawai za ka iya kira ka nuna kai tsaye ma nuna fushi ne, wannan ba shugaba bane. So mu abin da muke so gidan siyasa, ba muna suka waɗannan mutane da aka ba kwamitin, a'a, muna son a wa kwamitin ɗin gata, a wa kwamitin, a wa ita fatin da kai na PDP su tana wa PDP nan a jihar Zamfara ta bar tarihi wanda baka taɓa ta tsaya takara PDP ka ci zaɓe ko na kansala.
To tarihin ne da tabbari da gwagwarmayar da aka yi da nasara, ake da imanin cewa insha Allah za a yi duk abun da ya kamata domin ganin cewa an ɗore bisa wannan nagarta da ake akanta, kuma wanda ire-irenka ake ganin cewa idan an tashi za ku zo ku ba da gudunmuwa, musamman na ganin cewa nagartattu su ne har yau aka ci gaba da ba su dama suka yi abin da ya kamata. Wani kira za ka yi?
Ne kiran da zan yi har yanzu. Na san ko da aka zo tsaye da mai daraja Gamjin Gusau, akwai dattijai jihar Zamfara ai. Ba zaune take zaman banza ba, akwai dattijai mutanen kirki, mutanen arziki, kuma dattijan nan waɗanda in suka ce gabas al'ummar Zamfara sun ba su amana, sun yarda da su. Idan ka ɗauko irin su Janar Ali Gusau, ka ɗauko irin su Baba Ɗan Madan, ka ɗauko irin su Ɗan Masani Ƙaura, ka ɗauko irin su Mai Buhu Gumi da sauran dattijai da suka yi kwamitin, suka yi tsaye-tsayen da kasu da mutanensu a zaɓi mai daraja Gamjin Gusau cewa shi ne mutumin kirki. To har yanzu dattijan nan duk inda matsala take suna da haƙƙi da za su ƙara kiran gwamna, domin gwamna mai ladabi da biyayya ne, mai ɗa'a ne. Wallahi gudansu duk ya kira mai daraja Gamjin Gusau ya ce mai, "Your Excellency, wuri kaza akwai matsala kaza," na tabbata sai ya gyara shi. To har yanzu muna ƙara roƙon su su tuna yadda suka roƙi al'umma, kuma al'umma suna ganin su da daraja da kima har gobe, suna da mutunci ga idon mutane. To har yanzu su san irin matsalar da ake fuskanta a gidan siyasar jihar Zamfara, su ƙara shiga su tsawata, su haska mai daraja gwamna. In su sauran shugabannin ba su haska mai daraja gwamna, to su dattijan sai su haska cewa to ga abin da muka hango, muna son a yi gyara wuri kaza. Ina ganin wallahi da gudu gwamna sai, saboda yana ganin kimar su da darajar su, ya ɗauke su uwaye.
Kuma mutum ne mai ɗaukar shawara.
Na ce maka ƙaramin yaro na ba mai daraja Gamjin Gusau shawara ya ɗauka, bare dattijo. So mu koyaushe abin da muke faɗa, ya za a yi mai daraja Gamjin Gusau ya taho da farin jinin nan, farin jinin shi ya ɗaure? Kuma muna son ya bar tarihin da tun sanda aka fara gwamnati ba taɓa samun gwamnati da ya bar tarihi ba, gashi ne ya fara yi. To muna son tarihin ya ɗaure haka. Kuma duk wani mai kujera wanda ke ganin cewa zai ba gwamnati gudunmawa, wallahi ne ga hasashe bayan sarkin yaƙi ne. Domin yau idan wani ɗan adawa na son kashe wanda a cikin gwamnatin PDP, ni ne lambuwa, don ni ne duk duniya ke gani ina kare muradin gwamnatin jihar Zamfara. Yau da an taɓa mai daraja gwamna Kaduna, ni yan jarida ke ɗagawa su kira in kai Kaduna in kare mutunci ne. Da wani shaidani ya shiga gidan rediyo Liberty TV Abuja ya ci mutuncin mai daraja gwamna ko jihar Zamfara, ni ake ɗagawa a kira ce, "Sarkin yaƙi, an taɓa mai gidanka." Haka zan tashi in shiga mota in kai Abuja in kare mutuncin ku kuma in dawo. So yau babu wanda kila ya kai musu wani iri na. Kaga ashe duk gudunmuwar da za a ba mai daraja gwamna, Ni na ba da ta miliyan bisa miliyan. Kuma duk gudunmuwar da zan bashi, zan gaya mai zahirin gaskiya. Babu magana don yana ɗan fati na, ai shi mutumin kirki, to ka gaya mai abin kirki. Cewar mai daraja gwamna, al'ummarka wallahi suna cikin mawuyacin hali, kuma ya sani. Amma shi wannan mawuyacin hali ba gwamna ya kawo shi ba. Sai a mishi uzuri, al'ummar duk Najeriya ce ta kawo wani aka shiga cikin wannan mawuyacin hali, amma shi yana nashi ƙoƙari ya zai ya taimaki jiha ta. Kuma tabbas al'ummar jihar Zamfara za su tabbata gwamna na nuna ƙoƙari. Yanzu haka akwai wani shiri wanda yake na tallafa ma al'umma na abinci ga wannan azumi. Kaga ba a san ina ya samu kuɗin nan ba, ba a san ina je ya same su ba, amma ƙoƙari ne shi dai ya zai hidda al'ummar jihar Zamfara cikin wannan kunci. Kuma dole mu tafa mishi.
Na'am, Sarkin Yaƙi, ɗazu ka yi wata magana wadda ya kamata a ce ni na tallabo maka ita kusan shekaru da dama, musamman iyayenmu da yannanmu wanda suka kammala aiki. Yanzu kusan kowa na jin daren miliyan kuɗi cikin akawun ɗi ne, wasu kuma sun mutu baga da akaba. Wannan na ɗaya daga cikin program na farko ko kuma shiri na farko wanda mai daraja gwamna ya yi, kuma duk duniya yanzu ko duk wannan ƙasa ana jinjina mashi a matsayin gwamna a arewa maso yamma wanda ya cire tuta ya aiwatar da haka. Kamar da ake magana yanzu ana shekara ta 2022, kamar yadda ƙungiyar ƙwadago ta ba da sanarwa a yau, kowa ya hito a tantance shi. An taɓa sha'anin lahiya, an taɓa ɓangaren sha'anin ilimi, an dawo yanzu kusan cewa akwai program da mata yanzu ake cika masu domin su nemi jarin sana'a. Akwai ma wanda za a fara, akwai shiri kamar yadda muka zauna da kai nan, akwai coordinator da za ta zo wanda za a yi magana akan ta, shi ma ne wanda za a tallafa ma mata da jarin sana'a da ire-iren waɗannan. Wani kira za ka yi ga waɗannan jami'ai akan waɗannan nagartattun shirarwa da ya fito da su, duk da matsayinsu ma'aikata, su yi abun da ya dace, su kare mai kima da mutunci?
To.
Don na san ka sha faɗa irin haka.
Na yi ta magana irin wannan da daɗewa. Kuma yanzu zan sake maimaitawa.
To, Sarkin Yaƙi.
A koyaushe wa'annan jami'ai su sani mai daraja gwamna yana son ya hiddo ƙimar kima tai da ƙimar su da ya ba su mukamai da ƙimar al'ummar jihar Zamfara da suka sai da ransu, suka ɓata lokacinsu, da wasu da kuɗinsu, wasu da wahalarsu, suka tabbata ya kai. Shi ko ya yi haka don ya tausaya musu. Su sani duk wannan shiri da aka ɗauko, idan aka taimaki al'umma suka ba da goyon baya, wallahi sai Allah ya ba su lada. Ka san na yi ma magana cewar ana biyan kuɗaɗe na alhazai, wallahi ban sani ba. Wani ya kira ni ta waya, wallahi ban san shi ba. Yanzu in kana kashe ban da malamai. Ya ce Sarkin Yaƙi ne na PDP, na ce eh. Ya ce in ka je program ka ƙara wa mai daraja gwamna addu'a, ka ce in ji waɗanda ya ba alhazai kuɗinsu da aka cinye, Allah ya saka mishi da alheri, kada Allah shi kunyata shi ga abin da yake so duniyar lahira. Na ce saboda me? Ya ce wallahi yanzu nan aka biya ni kuɗi na har na hidda rai, dan ni APC ne, adawa ne, amma gashi an kira ni an ba haƙƙina. Sai ni ce to alhamdulillah, kai ma Allah ya saka maka da alheri, da yake dan adawa ne kai, amma an yi ma abin alheri har ka nuna jin daɗin ka. To haka ake son adawa, ba ta hauka ba, ba ta rashin hankali ba. Kuma wallahi da kace in iri saƙonka, zan iri saƙonka, na zo ne wannan program kuma na iri saƙon shi. To ko yanzu wa'annan mukarrabai su sani, don Allah da annabi ne su yi ƙoƙari abin nan da zai hidda ya kai ga iyayenmu mata, ya kai ga duk wanda ake son ya kai don a taimaka ma rayuwa ta. Domin kai da an jagoran wannan yanki, in abin ya je ga talakanka, wallahi ka yi shi jin daɗi. Zai ce ai dalilin wane ne, wane ya hanya aka bani, amma ya fi wane ya hana aka hana ni. Kuma shi gwamna na kowa sai yana badawa. Shi yasa wasu ke ganganci suke ba haushi cewa wai mukarraban gwamnati, mai daraja gwamna bai ba su kuɗi. Sai ni ce ƙarya ne. Duk wanda ya gaya muku ƙarya ne. Mai daraja gwamna na ba kowa haƙƙi ne. Amma mun sani yana bin tsari na doka aikin gwamnati.
Na'am, wanda ba a saba gani ba.
Ashararu yadda aka saba ba. A'a, shi yana son kowa ya san matsayin shi. Ka yi aikin ka a baka haƙƙin ka. Ba ka je ka saci kuɗaɗen mutane ka kai kana
Zan yi neman, ina neman kaza, to me za ka yi da su?
Alhamdulillah. Kana neman kaza, me za ka yi da su? Kaza zai su abin da mai muhimmanci ne. Wallahi mai daraja gwamna zai maka shi. Kaga ɓangaren lahiya, ka dubi yadda ake ta kwara asibitoci ana gyarawa. Ka dubi ƙananan hukumomi, local government, local government da ake zuwa bangon local government da yana iya faɗo ma ciyaman na local government, yau gashi na nemi sabbin sabbin office office. Wannan duk abin jin daɗi ne. Ka dubi ɓangaren lahiya, ka dubi ɓangaren ilimi. Yau ɓangaren ilimi ga yanan ya bunƙasa. Yanzu gashi nan abin nan da aka bari, yanzu gashi nan zai ci gaba da yi. Na ci da 'ya'yan al'umma.
Musamman ga batun biyan jaraba ɗan.
Ga mutum biyan jaraba ɗalibai. Shin don Allah don annabi gwamnan nan banda wannan abu me ake so yawa al'umma? Shin son ake a bi gida gida kana bacci a ƙofar ɗaki a ce tashi ga kuɗin ji gwamna?
Kaga ba shi ba ne mulki. Amma in dai zaka tashi kaga ɗanka ya tafi makaranta, ya dawo lahiya lau, ya ci abinci, an ce an biya kuɗin jarabawa, don Allah wace kwanciyar hankali ta kai haka? Ka je asibiti, matarka na da ciki, da kana zuwa ka kashe kuɗi kila 10,000 kamin ta haihu, ka je a ce an bata magani kyauta ta haihu. Don Allah wani ci gaba kake so? Yankin ka da baka iya noma, a waye gari zaka je kai noma ba mai maka harajin ₦10. Don Allah wani ci gaba ya kai wannan? To ni ina ganin abin da ya rage ga mai daraja gwamna, muƙarrabai har yanzu ina kira su ya kamata su ƙara jajircewa yadda mai daraja gwamna ke jajircewa, domin muƙarraban ake kuka da su. Duk inda ka zauna tebur mai shayi da muƙarrabai ake kuka cewa muƙarrabai sun hana gwamna komai, sun hana gwamna ya kyauta, sun hana gwamna ya alheri, ba a warfiya. Kuma ni na yarda mai daraja gwamna tsakani da Allah a jika anta. Kullum ina faɗi, wallahi anta mutane bushi take, a jika ta. Domin ni sarki yaƙi ma da nake magana, ai anta ta bushi take, amma ina dauriya ne. Domin me? Domin na san kyakkyawan manufa wadda mai daraja gwamna ya taho da ita.
Na'am, to idan muka diba, sarkin yaƙi, ga wanda ya yi waɗannan shirarruwa zuwa yanzu, ya kamata a ce an mashi uzuri.
ya taho da shi,
Ya fuskanci lalurorin da suna iya rikita jama'a, suna rikita ƙasa, amma samun maslaha su waɗannan, gudanar da su domin jama'a su samu sa'ida. Ina jin yana ɗaya daga cikin matakin farko da shugabanninmu waɗanda suka gabata suka yi, wanda ake iya tunawa yanzu, irin su Premier, wanda zaka iske cewa ba su aje komi ba, ille kawai yi wa al'umma hidima. Wannan nagarta ga ta nan tana bibiyar su a kowane lokaci.
To ita ce ke son ta bi Gamjin Gusau.
Na'am.
Irin wannan nagartar.
Na'am.
Allah, domin shi Gamjin Gusau kamar shi ne ma gamjin wancan, shi ya ɗauke rigar gamjin na ainihin ya sa ga jiki ne shi yanzu Dauda Lawal Dare. Ka san dalili?
Na'am.
Duk abubuwan da Dauda Lawal Dare zai yi, hange zai yi, shin abun nan in na yi na tafi na bar shi shekara 20 za a tuna da ni. To haka ake son shugaba.
Na'am.
Amma bai hana a kyauta ma al'umma.
Yanzu abun da aka yi magana shine, sarkin yaƙi, daga shekara ta 1999 zuwa yanzu an yi ta sakin abubuwa. Shi yasa jiha kusa aka yi tsere muna da abubuwa daban-daban, ɓangaren ilimi, ɓangaren kaza. Yanzu aka dawo duk shekarun nan, yanzu ake gyaran babban birnin jiha ya dawo saita da sauran jihohi.
Wannan gaskiya.
Akwai jihohin da aka yi mu tare da su. Ya ɗauko waɗannan muradu guda shida. Idan ka kalli muradun a matsayin kan ɗan siyasa nagartacce, za ka ga cewa to lokaci ɗaya ne ake jira ga kowane mataki. Akwai duk abun da ya fi kila inganta rayuwar al'umma, musamman ta ɓangaren tsaro da kiyaye lafiya da dukiyoyin al'umma. Wannan ɓangare idan za ka iske cewa idan kana son ka raba ma mutum 1000 abu, idan dare ya zuwa safiya sai ya canye rabi.
Wannan gaskiya ne.
To kusan za ka iske cewa yanzu Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da duniya ma ke magana su kan tattalin arziki.
Wannan gaskiya.
Yau tattalin arzikin yana cikin mawuyacin hali.
Yana cikin mawuyacin hali.
Wuraren ya suke ba su shigowa.
Ba shigowa.
Noma ya buwaya.
Wannan gaskiya.
Saboda haka ake ƙoƙarin ganin cewa an daidaita, an tsara, an zo an yi abin da ya kamata. Shi yasa muka ji daɗin shigowar ka a nan. Domin ire-iren ku za ku haska ma irin matasa da dattawan siyasa su gano wane ne mai daraja gwamna, waɗanda ƙudurorinsa yake da shi. Shi ne ya zo da tsari, ya ce zan yi abubuwa guda shida. Amma in ka kalli abubuwan nan guda shida, ba su son garaje.
Wannan gaskiya ne.
Za ka iske kowane na shiga mataki mataki. Na'am.
Shi gwamna ma musu garaje. Don a ce waɗannan abubuwa guda shida da ɗauka.
Na'am.
Cikin shiddan nan akalla yanzu za ka ƙirga min huɗu waɗanda a ƙasa ka tabbata ƙasa suke.
Na'am.
To cikin wata 9 gwamna ya taho ga jihar da ta fi kowace jiha talauci. Kuma ya zo cikin alƙawarin da ya shidda. To sai ya yi garajen har ga huɗu ya, saboda shi abin ne cikin zuciya ta da shi yake.
Na'am.
Shi buƙata ta ya sauke na wannan shidda. Tun kama shekara 4 ta yi. To kamin shekara 4 kila ma sai sun koma 20 ko 30.
Na'am. Sarkin yaƙi, na jin duk gwagwarmayar da ake nan arewa maso yamma ka santa.
Wannan gaskiya ne.
Mu soma da irin maganganun bayanan da ka yi a siyasance, musamman akan ƙudurorin da yake da shi.
Gaskiya ne.
Musamman kan sha'anin tallafi. Musamman ga 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya da wanda ya yi ka da kaza da sauransu. Sai ka juya yanzu ɓangaren nagartattun hanyoyin da ake muna kwaikwayo ne da irin Kaduna.
Gaskiya ne.
Ka diba tenuwa ta farko ta Malam Nasiru El-Rufai. Ina jin sai da an kai ta arangama da 'yan siyasa.
Babu abin da ba a yi da shi.
Na'am, sai da ya zo ya durƙusa ya ce su yahe mai.
Wannan gaskiya.
Amma tenuwa ta biyu a nan yankin akwai 'yan siyasa da suka more ma Malam Nasiru, more wa gwamna irin su?
Babu.
Na'am. To ina jin idan aka bi tsarin da yanzu in sarkin yaƙi ya ce to ranka ya daɗe ana da ƙorafi kaza kaza, dariya zai maka.
Wannan gaskiya ne.
Zai ce a jira. Tsarin yana nan ta yi. Mutum ne wanda yake da tsari kuma an yi amannar da cewa ba kuɗi ya zo biɗa ba.
Gaskiya ne.
Domin yana da su.
Yana da tsarin da ya kamata.
Maganar neman kuɗi ga Gamjin Gusau ai babu ta. Ai duk wanda ke tunanin Gamjin Gusau ya anshi gwamnati dan ya samu kuɗi, wannan ya ma yaudare kanshi. Don inda don kuɗi ne, Gamjin Gusau ya koma gida da iyali ne, kwanciya ta hankali ne kwance, ba mai damuwa ta. Amma shi baƙin cikin da Zamfara take ciki, kuma shi ana kira ne ɗan Zamfara, kuma yana da yadda zai yi in Allah ya taimakai ya ceci jihar Zamfara nan, to shi ya kawo shi har shawo ya takarar gwamna. Mata ta ka duba ƙasar waje take zaune, bata ma saba da matanmu na gargajiya ba, amma yau sai ka iske ta cikin mata ƙauyawa suna wari, amma rungumar su take yi, ita ta yarda da cewar mutane ne, kuma ta yarda ta yi mu'amala da su.
Ta taka kafa da mota ta ta ɗan gulbi a watannin da suka gabata.
Wato inda ta ban shawa, ba duk mace irin ta san daɗin duniya za ka gani tare da mata irin namu ba, amma sai ka ga ta je cikin mata ta zauna, kai ta ma rungumi macen da bai kamata ta runguma ba, kuma ta ɗauki abinta ta ba da. Yau matan jihar Zamfara duk inda ka shiga sai ka ji sun ce, "Sarkin Yaƙi, a yi mana godiya ga matan mai girma gwamna." Wallahi ba ta matan mai girma gwamna irin ta ba. Ai wannan abin yabo ne, abin jin daɗi ne. Sarkin Yaƙi, matan mai girma gwamna ba ta bashi ko sisi ba, amma dai sai na ce Allah ya saka mata alheri, domin al'ummar da nake son a taimaka ta taimake su. Ni kuma yau jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara wanda ke tare da Sarkin Yaƙi, na riƙe da Allah ko sanin su ban yi ba. Ƙauye da birni yau ana so Sarkin Yaƙi. Don me? Domin gudunmuwar da nake ba mai daraja Gamjin Gusau. To bai hana in ce a jika mutane an ta yi. A yo in ba a jika an tai, kai yanzu kana zuwa ka zo na an ta kabar jika ba. Su al'umma sun yarda da Gamjin Gusau zai kyakkyawan manufa. Yanzu in ka ɗauko mini kwamishinonin nan, ina ta faɗin su duk program da zan yi. Na taɓa zuwa kwamishina office ɗin kwamishina Ahmed Yandi, sai da abin ya ban mamaki. Wallahi mata na iske da matasa sama da 50, 40. Wai gani ne suka zo, kuma wallahi sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya shiga, wallahi abin da ya kai shi sai an yi mishi. Sai na tara wani, sai na ce mashi shi wannan dama ganin mutane kawai aka aje shi, sai aka ce ai shi ne kwamishina kaza. Kuma wallahi in ya hito ƙarfe 8 na safe bai tashi na sai bai da aiki sai ganin jama'a. Don Allah don Annabi, irin wannan shugaba sai ka zage shi? Ɗaya. Na biyu, Manar Haidara. Manar Haidaran nan, Allah ya sani, ko a cikin 'yan siyasa ba ka kiran shi mai arziki, amma za ka kira shi gogaggen ɗan boko, shi ma za ka kira shi kuma mai kishin yanki ne. Wani ke gaya mai idan aka yi albashi har a rigenge ake girma Manar Haidara, kuma ya ɗauki albashi raba mutane. Shin yanzu ya za a yi a yanki ne a kare shi zaɓe? To amma kai ka zo an baka kujerar siyasa, ka ma hi Manar Haidara samun kuɗi, amma baka iya taimakon al'ummarka. Mu wai da ke yaƙin muna sai da ran muna kare mai daraja gwamna, mu ma ba mu da mutunci wurin ka. Ya za a yi mu gobe mu ga ka gaban gwamna mu ce maka ranka ya daɗe? Gaban gwamna za mu ce Allah shi isa mu gwamna gare ka, saboda shi gwamna ne kullum ina faɗi yana yi don al'umma, kuma yana yi don al'umma. Kuma wallahi mu mun yarda Gamjin Gusau mutumin kirki ne. Duk duniya ta bashi wannan lasin.
To Sarkin Yaƙi, kafin baiwa masu sauraron mu dama su bugu, ga irin wannan gaba take da ake, musamman ana maganan ma ba a cike shekara guda ba yanzu, kuma za ka iske cewa duk sauran jihohi siyasa ta lahwa, ana tunkar ya za a baiwa shugabanni dama su yi abin da ya dace, amma za ka iske munan kusan siyasa na son ta dawo ta ɗan ce, kuma wasu na son shiga rigar yan jam'iyya su yi abin da bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Wani kira za ka yi ga matasan nan da su riƙe sirrinsu, su riƙe gwagwarmayar su, su san da cewa Allah ya ba su nasara don ya jarabce su, su yi abin da ya dace, musamman na marawan ga shugaba baya domin ganin cewa nasara ta yi tasu ce?
To abin da na faɗe shi baya, cewar duk ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara, idan har za a zo a kawo maka suka gwamnati nan ta yanzu kuma ka ɗauka, to tsakanin Allah ba kishin jihar Zamfara. Matasanmu da kuka yadda kuka yi PDP nan gadan gadan, kuma Allah ya rufa muku asiri ba ku gudun hijira kamar da sarkin yaƙi gudun hijira ba, kuka zauna jihar ku dangaram, to abin da ya kamata kuwa Allah godiya. Kuma mai daraja Gamjin Gusau, ku ci gaba da mai addu'a, Allah Ubangiji ya ida mai nufi mai na alkhairi ga al'umma, kuma Allah ya ida mai nufi mai na alkhairi wanda yake sayo al'umma. Amma ni ina ƙara kira ga mai daraja gwamnati har yanzu, ni kira kaina da kaina zaka su sani manyan 'yan siyasa da aka ba mukamai, Sarkin Yaƙi gudun hijirar siyasa yi.
Minti sakan 2.
A dole mu roƙi mai daraja gwamna, mu a taimake mu je mu taimaki mutanen mu ga gurin muka baro cikin bala'i, saboda ai nan kowa bugun gaba yake da cewa ni ina Dauda Lawal Dare, kuma ina duk Najeriya ko kira sai ce na Dauda Lawal Dare.
Ka kusa kai layi.
To ai su jama'a ba su gane kusa kai, amma ni na san mai daraja gwamnatin.
Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke kan layi?
To alhamdulillah, mun ji Sarki Yaƙi, kuna tare da Aminu Dan Fulani kaza mai kwatarkwashi.
To Aminu Dan Fulani, ka ji Sarkin Yaƙi Honorable Mustapha Umar Karaduwa.
Sai wanga ya kira kai ne sarki yaƙi. To gaskiya tun da kun ka fara shiri, gaskiya ɗumi ya kai har yanzu. Gaskiya Ubangiji Allah
Wato kai ka yadda da sarautar?
A na yadda, gaskiya na yadda ƙwarai da gaske, kuma ya yi kama da ita.
To kaji abin awala.
To, na gode abin
Ce ka yi kama da sarautar. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Ana tare da Awal Illela.
Awwal Illela.
Eh, ina yawan babban bako barka da zuwa.
To, babban bako na jinka a daidai wannan lokaci, kuma ka ji abin da muka tattauna da sarkin yaƙi.
To, ina ji. Gaskiya mu ga gwamnati babu abin da za mu cewa sai dai kawai mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji dai ya sa a cikin sa'a, kuma Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske. 08084176761, kaji daga wata jiha kira ka.
Wannan daga gaskiya ne. To kuma Allah ya saka da alheri, yayi addu'a ƙwarai.
Salamu alaikum. Wa ke kan layi?
Sunana Muhammad Hamid.
Muhammad.
Hamid.
To madalla, daga ina?
Daga nan gidan dawa.
To madalla, ka ji mu tare da sarkin yaƙi.
Na ji ku tare da gina mashi barka da zuwa.
To yana godiya ƙwarai da gaskiya. Matsayinka ɗan kishin jiha, wace gudunmawa kake da ita?
Gudunmawa ta duk bata dai addu'a Allah ba mu zaman lafiya ba, ya kawo mana tsaro da abinci.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Alhamdulillah.
To masha Allah. 08084176761. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke kan layi?
Allah Suleiman, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci.
Ka muku da alheri da kai da gida kana addu'a.
Na'am, ka ji shi yana ta zuba tun ɗazu.
Ai shi ne muna ta a ɗauki waya. Sarkin yaƙin ga sarkin yaki ne, ya cancanci sarautar ka.
Na'am.
To na gode.
Saka muku da alheri. Kuna magana da Sama'il Abdullahi Kukar Mada.
To madalla, Sama'ila Abdullahi Kukar Mada.
Na kira ne muku fatan alheri da kai da babban bako. Ubangijin girma Allah shi tashe mu lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Wannan gwamnati.
Amin ya Allah, amin ya Allah. To madalla, sarki yaƙi, yau daga nesa kiran ka ya fara zuwa.
To shine ai.
Yana jin ban sani shi mi asirin.
A asirin daga gamjin Gusau ne, farin jin shi ne shahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da da ka na kare wallahi.
Eh, to dan Fulani ya ƙoƙari.
Alhamdulillah wallahi, ƙwarai da gaske.
Ka sake dawowa.
Na sake dawowa, gaskiya na haifa ma wannan sarki ya ji ƙwarai da gaske.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
To ina ba da shawara, don Allah don girma Allah ku zan ki taimakawa domin mutanen karkara.
Na'am.
Kani da Allah mutanen karkara suna cikin halin kakani kai wallahi.
To muna fata Allah shi riƙa shi dafa malami.
Fatan Ubangiji Allah kawo mana domin mun zama a ƙasar mu baki ɗaya.
Amin, amin. Amin ya Allah, amin.
Mai daraja gwamna ya ji ka.
Allah ta tashi lafiya, Allah taimaki mai daraja.
Amin, amin, mun gode malamin. Kaga yanzu kiran na shigowa, kiran na shigowa, kana da kusan miss call 16, sarkin yaƙi. 08084176761. Salamu alaikum. Hello.
Barka da dare.
Hello? Ba Allah idan an bugo a jiya akwatin rediyo ko kuma wayar salular da ke kusa. Salamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suleiman Lawali Gusau, Allah saka muku da alheri.
Amin ya Allah, wake kan layi?
Kamar kullum kuna tare da Kabiru Malama nan garin Kenya.
To dan mutunci ɗaya, ina fatar kaji sarkin yaƙi waya ku ciki.
Sarkin yaƙi, Allah saka ma da alheri, Allah kai ka gidan lafiya.
Amin ya Allah.
A gaskiya ka faɗa mai ci. Domin mai girma gwamna, duk wanda ka ga bai bi shi da addu'a ta alkhairi ba, duk addu'a da ya wanda ba ta alheri ba, wallahi za ta koma mashi.
Wannan gaskiya ne.
Mai girma gwamna, Allah saka mai da alheri, domin saboda Allah mutane sun samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan kanyi da ake ciki bakin gwalgwado.
Gaskiya ne.
Wallahi mulkin shi na wata 3, wallahi da suka gabata na shekaru da yawa wallahi. Abin da ya kamata mutanen jihar Zamfara mu tsarkake kawo na mu domin Allah ya karɓi addu'o'in mu, a ƙara taimakawa ga mai girma gwamna da addu'o'i wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda Allah akwai ci gaba da sauƙi, idan kuma Allah da ka gode mashi ƙara maka zai.
Ya kamata mu ci gaba da godiya da addu'a, Allah zai ƙara sauƙaƙa mana wanga bala'u'a da muke ciki wallahi.
Amin, amin.
Sarkin yaƙi, Allah saka ma da alheri, Allah ya kai ka gida lafiya, kuma Allah ba ta iko a ƙara gayyata ka ka zo wannan gidan rediyo na Gwal FM.
To muna godiya.
Domin muna tare da ku a koda yaushe.
Masha Allah.
Amin, na gode.
Tashi lafiya, Kabiru Malama nan garin Kebiya.
To madalla, Kabiru Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. 08084176761. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Abdulkadir Siran Sarki.
Abdulkadir.
Siran Sarki.
To madalla Abdulkadir, ina fatar kana biye da mu kuma ka ji babban bakon mu.
Allai na ji abin da babban bako ke faɗi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Ina taya mai girma gwamna da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana dangawan zaman lafiya.
Amin, amin Allah.
Da fatan ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. 080176761. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam mai gabatarwa, barka da wuni.
Almajiri, wa ke kan layi?
Sama'ila Adamu Zaman Gira, Kudu Local Government.
Sama'ila Adamu Zaman Gira, ina fatar kana biye da babban bakon mu Honorable Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Na ji sarkin yaƙi kuke.
Na'am.
Ina mai barka da wannan lokaci.
To madalla.
Gaskiya ai al'amarin wannan gwamnati sai dai godiya. Sakamakon gaskiya irin ci gaba da aka samu a jihar Zamfara, tsakani da Allah, abun bai misaltuwa. Don za ka ga gaskiya shekaru da dama da suka wuce, tsakanin da Allah akwai ci gaba da aka samu wanda gaskiya ba a same su ba. Wannan gwamnati sai dai mu fita da addu'a da fatan alkhairi. Kuma ina ƙara ba mai girma gwamna shawara ya toshe kunnuwan da dukkanin irin abubuwan da zai ga magababunan da makiya. Ya toshe kunnuwan duk abin da zai na alkhairi wanda yake ko ci gaba da yin abin shi. Hankalin shi kwance, kuma insha Allah 2027 in Allah ya mai daraja gwamna, in Allah ya zai koma kan kujerar shi.
Insha Allah.
Da izinin Ubangiji, Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Allah ya mai da babban bako gida lafiya.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, ku tashi lafiya.
To madalla. 08084176761. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ke kan layi?
Malam Suleiman Lali Gusau, kana tare da Abdullahi Ɗan
Abdullahi Dan Tafki, ina fatar ka ji babban bako na yau.
Na ji sarki ya na kayan zuba.
Na'am.
Muna ne alheri, Ubangiji Allah ya saka alheri.
Amin ya Allah.
Gaskiya muna ga bayanin babban bako, gaskiya duk abin da kamata ya faɗi ya faɗi.
Na'am.
Sai dai muna mai fata alheri, kuma shawara ta ga al'umma a cigaba da addu'a. Ba abin da gagara Ubangiji. Insha Allah zaman lafiya sai an same shi.
Insha Allah.
Sai ko ba haka nan ina ba da shawara ya kamata a samu wata lafiya a talaka. Musamman azumin gargan mutu. Gaskiya mutane na cikin wani yanayi, suna wani taimako sosai.
Allah.
An ka samu wata lafiya an ka wasu, insha Allah za a jira ma.
Na'am.
Tashi lahiya.
To madalla, na sarki ya ce a jika zuciya.
A cika.
08084176761. Da Allah idan an ji wani na magana sai a yi ƙoƙari a saukar da layin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ake kan layi?
Barka da aiki.
Barka da wannan lokaci.
An yi da lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah. To, kamar yadda na ce, idan an bugo sai a ji akwatin rediyo ko wadda ke kusa. Salamu alaikum. Hello. 08084176761. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sai wani ya da
Barka da wannan lokaci.
Yawa suna ya aiki.
Alhamdulillah, wake kan layi?
Muslim Ahmad Birnin Tsaba.
Musulun Ahmad Bello Tsaba, ina fatar ka ji babban bakon mu yau.
Eh, gaskiya na ji babban bako.
Na'am.
Bako ya jawabi wanda lallai abin da faɗi gaskiya ne.
Na'am.
A wanda nake so a yanayin ƙarshen yabo ga za ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Wato gaskiya ni kan victim ne abin da ya faru. Wato na yi jaraba WAEC 2019. Yanzu wannan shekara ana magana shekara da kenan. Wallahi na ji na faru, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Domin ina da A guda, ina da B huɗu, ina da C huɗu. Kaga babu abin da ya sai dai godiya.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ƙara ƙara mashi ƙwarin gwiwa, kuma duk abin da ke faruwa ya rinka toshe kunnuwan shi, ya yi abin da talakawa za su ji daɗi su ga lalle abin da aka ya kyauta da abu da ya yi. Kuma insha Allah lokaci ya yi za mu dage mu ga abin da muka yi domin ya shirya sai na shi ta biyu. Kuma muna fata ya kare ya kawo wani wanda kuma zai ci gaba da inda ya tsaya. Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, kuma Ubangiji Allah ya kare shi da shi makiya daga Muslim Ahmad da Tsaba.
Na'am. To Muslim, muna godiya ƙwarai da gaske. Sarki, duk kusan maganganun ka na ga jama'a.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Suleiman, barka da
Almajiri dai wake kan layi.
Kai tsaye mai magana Bello mai shago ta tattalin zawo ya Gusau.
To Malam Bello mai shago, ka ji ni da Honorable Mustapha Umar Karaduwa.
A na ji ai sarkin yaƙi na Najeriya ba ko na
Arewa ba. To.
Gaskiya abubuwan da duk ya faɗi abubuwa ne babu wanda ya faɗi ƙaharu, abubuwa ne ya faɗi waɗanda suke ga su sare a gani a ƙasa, kowa a cikin jihar Zamfara ya gani, kuma wanda duk daga harkar social media na irin mutane waɗanda ya zan suna yaɗa abubuwa waɗanda ya zan na gaskiya, to ya gani. Saboda kwana-kwanan nan na je Sokoto jiya ma na dawo, muna hira da wani ya ce min, kai, wannan nan naku na Zamfara wanda ya ka zuba ayyuka shi abu har ya ga ya ɓaci. Ni ce to wallahi da ka shiga cikin Gusau, to da ka ce Gusau sanin da ka yi mata yanzu ta samu bambanci ɗan wata 3 zuwa 4. Saboda gaskiya ayyuka mun ga su bakin gwargwado ko ina ana da ke dai abin da muka ƙara kira gwamnati kawai yadda ta jajirce aka yi ingantattu, to a daure a ci gaba da haka nan, mu kuma talakawa mu ci gaba da addu'a da shi da duk inda ya cancanta a yi muna, mu ƙara bara da koko na cewa a yi muna, saboda gaskiya ayyuka ta ko ina, saboda jiya na ga CO Maru gaba ɗaya ɗan kwangilar da an ka ba kwangilar da ya zagaye ta da gini, sannan har ko yadda ko ina a yadda ko abin da ya zabban shawa. Da fatan Allah ya taimaki gwamna, ya taimaki magoya bayan gwamnati, kuma ya taimaki jihar Zamfara, ya gwada muna abu da ɗaya muka so yanzu mulkin gwamna ƙarshen karewa dai a ce ya gama mulki ya komo tenuwa ta biyu, a ce ƙarshen matsalar tsaron Zamfara ta ƙare ya abin da yanzu Gaba da addu'a.
Amin. Amin, Malam Bello.
Allah ya muna gata, ya ƙara kare mu daga miyagun ƙaddarori, su kuma sarki yaƙi muna musu jinjina da ƙarin gwagwarmaya da suka yi. Allah shi kama musu, ya kama muna da mu da ku. Malam Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, sarkin yaƙi, sai to tambaya. Ina jin da ita zan rahima. Mai daraja gwamna, duk matsalolin da ya iske, gashi nan yana zuba ayyuka ta ɓangarora daban-daban. Wanda kuma ga kasafin kuɗi ya zuba biliyoyin nairori. Wanda yake sa ran cewa ga shekarar ga abun da yake so da ɓangarora daban-daban a lashe su. Ana kasa shi. Ina wannan bawan Allah ka samu waɗannan?
To, ka san kamar yadda faɗi ɗazu, baiwa kowa da Allah ya mishi baiwa. Mai daraja Gamjin Gusau, inda mace ne, to ina ganin ribibin da za a yi wurin aure ne, wallahi ina ganin kayan lehe yawa za su yi cikin gidansu. Ka gane? Saboda shi sai ka rasa shin aljani ne ko mutum ne. Duk irin matsalolin na jihar Zamfara. Shin ina yake samun kuɗaɗen da yake ayyukan nan? Sai kan kai buga. To amma shi kuma Allah Ubangiji yana da wani abu guda. Dama shi Allah da kyakkyawar zuciya yake aiki. Idan ka tahi yin abu da kyakkyawar manufa, wallahi Allah ba zai bari ka ji kunya ba. Gamjin Gusau ya zo da kyakkyawar manufa jihar Zamfara. Kuma Allah Ubangijin sai ya ida mishi nufin shi, to duk abin da ya sa gaba sai kaga Allah ya shiga gaba. Shi Gamjin Gusau ida kawai zai yi. Don shi yanzu kai ne dole dole in ka turke shi kace shi wai mai daraja gwamna ina ke samu kuɗin da ake aiki. Kila wallahi bai iya samu maka. Wani abun kwatsam daga Allah yake taho mishi. To shi sa kai wata magana baya ce mu ma mu tsarki zuciyarmu.
Mu riƙa addu'o'i na kirki, sai kaga Allah ya taimake mu, mun ƙara samun tsaron nan. Saboda sakan ma gwamna kaɗai a ce wai shi zai kawo tsaro, wannan tatsuniya ce. Amma in muna mai addu'o'i masu kyau, muna mai kyakkyawan manufa, wallahi sai kaga Allah ya shiga, tsaron ya zo ya zama abin ya zama tarihi. An zo inda ba a iya noma an yi. To mai daraja gwamna, kullum addu'ar da muke mishi, Allah shi mai kariya, shi mai tsari, kuma Allah ya ba shi ikon da ya cika waɗannan ƙudurka da ya ɗauko. Yadda ya fara wannan abu na alheri, Allah shi hidda mai niyya ta yi. Ka san yanzu nan Allah ya shirin mai daraja gwamna, niyyar nan da ya ɗauko guda shidda, wallahi gaba ɗaya sai Allah ya ba shi da su. Waɗanda ya ida da waɗanda bai ida, Allah ya tabbata da gaske ke yi.
Saboda duk jawabi ne Da ikon Allah da izinin Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Duk abin da zai ce maka da izinin Allah. Ya san shi ba da izinin kai ne zai ba. Gwamna bai iya yin komai sai da izinin Allah. To ya yarda da izinin Allah, shi sa Allah ke taimaka mishi. To su ma al'ummar jihar Zamfara su dawo su riƙa mai daraja gwamna addu'a. Yanzu jihar Zamfara ta koma ta kowa, ba fati. A'a, ta kowa ce. Don da an zo an kashe ka, kai ba ɗan PDP ba ne, kai ba ɗan APC ba ne, kowa shafa za ta yi. Titin nan da ake yi ba a ce wannan ɗan PDP kawai zai haushi ba, na kowa ne ɗan jihar Zamfara. Haka kayan noma da ya raba ba a ce ina ɗan PDP ba, na kowa ne jihar Zamfara. To haka ya kamata mu taru mu wa mai daraja gwamna addu'a ta alkhairi, mu ma sai Allah ya taimake mu. Amma ba ni barin kira da mai daraja Gamjin Gusau, wallahi zuciyar Sarkin Yaƙi ta kusan fashewa. Wallahi a ji kamin an ta ba ni barin wannan kira.
To yanzu Ina fatar yanzu da sai dai mu ji shirarwanka an kawo muna mansa.
Gaskiya ne.
Yau ga Sarkin Yaƙi tsundum.
Gaskiya ne.
Domin ba zan taɓa ɗaya daga cikin shirarwan mu da aka saba nan, musamman kafin a kammala shari'a a cikin wani shiri da ake gabatarwa a can Kaduna wanda muke sawa a nan.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya Wannan gaskiya.
To yau ga Sarkin Yaƙi kai tsaye a tashar Gold City, yana fatan da an sake ƙwanƙwasa maka ƙofa to yana jin ka.
Buɗe nake shirye, ai in dai game da darajar da Gamjin Gusau ne.
Na'am.
To ko ƙarfe 2 na dare kace min kwan kwan kwan, to sai na buɗe na baka amsa.
Na'am. Na'am.
Ai shi su ma 'yan jaridai na Kaduna da na Abuja suka yi da Sarkin Yaƙi.
Na'am.
In dai za ka taɓa Gamjin Gusau, to za mu ce za mu kira wanda zai mai da marar.
Na'am.
Ka gane? Sun san cewar gobe in nace gani nan zuwa, to dai Allah zan zo.
Na'am.
Saboda in kana son mutum ka so shi don Allah.
Na'am.
Kuma farin jini ne ya shahe ni.
Na'am.
Tunda na gaya maka yau duk inda naje sai ka ji an ce ai kai Dauda Lawal Dare ya ɗaure ma gindi. Sai abin da da ba kama ni ake ba, butsu butsu sai ka ji an tracking ɗina an kama ni an kai sai sati ɗaya, sati biyu. Yanzu ka ƙara ji an kama Sarkin Yaƙi. An Sarkin Yaƙi na gwamnati, ka gane? Ka gane?
To Na'am.
wannan farin jini. Duk wanda ka bi mai kwarjini, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba.
Na'am.
To kwarjinin nan nashi yau su masu kama ni ma kira na suke. Sai yanzu kai ɗan iska ka kare Zamfara sai ce mutuncin mu haƙi. To ban kamuwa da yanzu. Tare nake da gwamna, in ka kama ni gwamna na ya anso ni.
Na'am.
Shikenan.
To immunity ne ya shahe ka.
Ya shahe ni.
Na'am.
Ya shahe ni.
Na'am.
Dole kuma in ji daɗi.
To haka karamci da daraja ta insha Allah za ta lulluɓe.
In Allah ta shahe ma.
Na'am, mu ga cewa to ana ganin ka ɗan kyarmeki illa sai ka lunki na.
Alhamdulillah.
Na'am. To ban sani ba ko jikin hillanin ne.
Eh, a jikin ne haka.
Na'am.
Ai ko cikin tsumbulbul ne tsumbulbul haka za ka gani tsumbulbul.
Ko giwa ta ci.
Ko giwa ta ci ko haka zan tsaya.
Na'am.
Jikin ne haka kyallau. Sai dai da ka taɓa gwamna, to ka taɓa wuta.
Na'am.
Saboda yanzu zan taso ba.
Na'am.
Haka mukarraban gwamna duk wanda ka taɓa, to su koma gehe, su banni da kai.
Na'am.
Amma mukarraban masu taimakon mutane su.
Na'am.
Wallahi don kana da kujera baka da unguwani in naman kaza a yanka Sarki Yaƙi bai ci ba. A to don ka kare ka? Gwamna ba ka kare mutunci ne ba. Al'umma ka ba ka kare musu mutunci su ba. Da ƙarshe muna mai daraja gwamna addu'a.
Alhamdulillah.
Da kuma al'ummar jihar Zamfara.
Na'am.
Cewar Ubangiji Allah ya kawo mu jihar Zamfara kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ya sa jihar Zamfara duk yankin nan ta yi su arziki.
Amin.
Kuma Allah shi kaddara ɗan jihar Zamfara ya ƙara alfahari da Gamjin Gusau.
Alhamdulillah.
Mu ma da muka zo muna kariya al'umma hu ce su Sarkin Yaƙi duk abin da suke faɗi kan mai daraja gwamna wallahi gaskiya ne.
Na'am.
Kuma bai gaya mana ƙarya ba.
Na'am.
Kuma Allah shi ba mu iko na yin haƙuri da juriya.
Na'am. Na'am.
Mu da ma mun saba a zage mu jure, a jehe mu mu ɗauke, a ce mana ka samu ɗauke, duk mun saba wannan.
Na'am.
Amma kwararriya ne yanzu in ka shekara zagi na ban mai da maraddi.
Na'am.
Amma da ka taɓa Gamjin Gusau, to gobe za ka jardi duniya za ta ji ka.
Na'am. To madalla masu sauraron mu, kai tsaye dai tare da Honorable Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, duk da yake Malam Bello Mai Shago ya ce na Najeriya gaba Na'am, shi kuma Aminu Dan Fulani ya ce to sarauta ka cancanta.
Shi ya bani Najeriya gaba ɗaya. Ya ce sarauta ma na cancanta.
Na ka cancanta.
To kaga mai daraja Gamjin Gusau zai mai rawani.
Na'am, to a madadin godiya ta musamman ga shi kwamishinan yaɗa labarai da al'adu, a Kwamar Banir Ma'azu Haidara Kaura.
Na kayan ka sallamo mun ɗazu sai da ka te ka zauna kun kai ta hira.
To ai dattijon arziki. Yaro ne amma mai kama da dattijai. Saboda abin da ake so ka yi magana guda ta zauna. In bai da abin baka, bai da abin baka. In zai baka, zai baka, shine dattijo.
Da shi Masha Allah. Da General Manager Engineer Mustapha Rabi'u Bakura da ɗaukacin shugabannin sassan zartaswa, musamman waɗanda muke tare da su a daidai nan lokaci, Mansur Ibrahim Dauran da kuma Shamsuddin Hussein Tsafe da sauran masu gabatar da shirye-shiryen namu da muke tare da su, musamman Armiya Lawali Kabuke da muka jagoranci gabatar da wannan shirye da shi, Tukur Muhammad da kuma Bello Abubakar Gusau da kuma Fara'a TV da suka kamuna wannan tattaunawa kai tsaye. To a madadin su gabaki ɗaya, ni Suleiman Lauli Gusau da na jagoranci shirin da ke cewa mu kasance lafiya.